Mizan al-I'tidal na Imam Zahabi, da irin su Abu Bakar na Abu Ja'far al-Uqayli, da Imam Nasa'i shi ma yana da kitabun Du'afa, haka Ibn Hibban yana da kitabun Majruhin da sauransu. Tafan da aka ware aka yi bayani kan zallan waɗanda suke masu rauni. Yake cewa wa minhum man tarjama lirruwati bi sifatin aw bi suratin amma. Akwai wanda kuma ya tarjama marwaita hadisin mai gaba ɗaya, wato ya haɗa su wani la'alama ba zai yi magana a kan rawin jarhan mutane da kawai zai ambace shi.
Batir na ya ɓaci wallahi.
Akwai waɗanda kuma ana ambatan su ba a ambatan, ba a bayani a kansu in jihati ta ɓangaren fika ko kuma sabanin haka, wato ɓangaren jirgi abu tari.
Batir na matsala ne.
Me yasa wasu shahararsu?
Akwai
Wani shahararsa ya wadatar da a yi bayani a kansa cewa Imam ne fika. Yawa su waye dan shi yasa ba a cewa fika, sai kawai a ce al'umma, saboda shahararsu a wajen al'umma. Yanzu misali irin su Imam Malik. Imam Malik baya buƙatar wani ya zo ya ce masa shi fika ne ko ba fika ba. Irin su Imam Ahmad ibn Hanbal, wayannan ba su buƙata a lokaci fika ne ko ba fika ne. Wanda ya magana ma a kansu ya cutar da kanshi, saboda shahararsu wajen hidima ma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wadatar akan adalarsu. Shi yasa akwai wanda ba a buƙatar magana a kansu a jiha ta jirgin wa ta'ala. Yace wa minhum man tarjama bi ruwati kutubin makhsusa. Wasu kuma sun ware littafi na musamman, misali kamar wani sai ya ce zai bayani akan rijalin Sahih Bukhari, kawai marwaitan da aka fitar da hadisin su a cikin Sahih Bukhari, kawai a iyakansu zai bayani, zai rubuta wallafa littafinsa, wanda akwai wanda suka yi akan rijalin Bukhari, akwai wanda suka yi akan rijal na sunan na Abi Dawud da sauransu, rijal na Muslim, akwai wanda ya akan na sahihaini, duka guda biyu ya haɗa yayi, akwai su cikin malamai. Yace awwati baladin mu'ayyan wa ghairi dhalik. Akwai kuma wanda ya bayani akan marwaitan hadisi na wani gari, misali kamar tarihin Baghdad, ya yi bayani akan malaman garin Baghdad, malamai waɗanda suka shahara wajen ba da ilimi a garin Baghdad. Haka akwai tarihin Madinatu Dimashq, shi ma wannan duka ya yi bayani akan malamai waɗanda suke yan wannan garin. Duk da wani lokaci ba wai suna taƙaita da malaman garin ba, ko da wani malami ya zo garin ba ɗan garin ba, matukan ya ɗan tsaya a garin, a ce masu misali ya ɗan tsaya ya ɗan tattauna da ɗalibai, to zai ambaci sunansa, tunda ya ɗan ya fa'idantar, to shi ma zai ambace shi daga cikin waɗanda suka je wannan garin, musamman tarihin Madinatu Dimashq. Ya sa littafin ya zo yana da yawa sosai, wanda Buhari kawai da littafin ya kai mujalladi 10. Fihiris wancan kawai da littafin ya kai kusan bolin 10. Littafin gaba ɗaya sai kuma ya kai wajen bolin 80 na Ibn Asakir. Abin da yake kawai wanda ya zo ya yi mururi daga cikin malamai da garin Dimashq zai ambace shi, zai kawo shi a cikin littafin. So da gari ne wanda yake ya shahara sosai da malamai na addini. Shi ne ma da yake cewa abubuwa ta baladin mu'ayyan wa ghairi dhalik. Duk da wannan su kuma ba su daga cikin littattafan da ake itimadi da su kai tsaye kan hadisan da za a kawo a cikin su. Yawa, da kuma duk magana da za a kawo, wani magana yana iya zama yana da inganci, wani kuma bai inganta ba. Za a ambaci marwaici da ana ambaci wani magana daga gare shi, irin su Imam Abu Hanifa misali. Imam Al-Khatib al-Baghdadi a cikin tarihin Baghdad ya yi magana akan Abu Hanifa da wasu maganganu da ba su inganta ba. Irin maganar istitaba sa da aka ringa yi cewa ya faɗi maganganu na kafirci da istitaba ga Abu Hanifa bai marra wala marratain. Irin wayannan da ba su inganta ba daga Imam Abu Hanifa rahimahullah. Haka kuma Ibn Asakir cikin tarihin Madinatul Dimashq, shi ma haka akwai athar da ya kawo daga wajen wasu magabata, wasu cikin sahabbai, wasu daga cikin athar ɗin su ma duk ba su inganta ba. Shi yasa ba littafi ne kai tsaye da za ka dogara da dukkan wani abin da aka fitar da shi daga littafin da dogara da shi ba.
Misali, wani akar da aka rawaito daga Umar cewa wata rana ya tsawatar wa Abu Huraira akan yawan rawaito hadisai da yake, wai cewa yaushe ya musulunta, ga su wani da wani da wani wanda sun musulunta gabaninsa da shekaru, amma duk ya fi su yawan hadisai, wace ba ya tsawatar wa Abu Huraira. Labari ne na ƙarya, bai tabbata ba daga Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, wanda kuma Ibn Asakir ya fitar da shi a cikin tarihin Madinati Dimashq. Shi yasa Imam Suyuti ya da cikin abin da ya faɗa a cikin littafin sa Jam'ul Jawami, yake cewa akwai littafin da kawai in yayi asalin magana ko hadisi zuwa ga littafin, ya ce yana nuna maka hadisin mai rauni. Daga ciki ya ambaci tarihin Madinati Dimashq, ya kawo tarihin Madinati Dimashq a cikin waɗannan kutub ɗin da irin su tarihu Baghdad, tarihu Baghdad na Khatibul Baghdadi. To shine malam yake cewa wal kutubul mu'allafa fi ruwati kathiratun jiddan ala ikhtilafi asnafiha wa anwa'iha. Yace littafai da aka wallafa akan marwaita hadisi suna da yawa sosai, tare da cewa nau'ukan su sun bambanta. Yace wa min ashhariha, daga cikin waɗanda suka fi shahara akwai at-tarikhul kabir, akwai littafin at-tarikhul kabir lil Imam Muhammad bin Isma'il al-Bukhari sahibu sahih, na Imam al-Bukhari mai littafin Sahihul Bukhari, wanda an fi sani littafin da Sahihul Bukhari, wanda a baya mun yi bayani akan asalin sunan da mawallafin ya sanya ma littafin. Yace wa huwa min awsa'il kutubi allati tarjamat lirruwati bi suratin amma. Yace yana daga cikin littafai da suka yi tarjama, suka yi bayani akan rayuwar marwaita da sura amma, wato ya game bangarori da yawa. Wani zai yi bayani a kansa, kuma bayan nan ya ambaci wani magana na aljarhu wa ta'dil a kansa, ya ambaci cewa wannan rawin adali ne ko kuma ba adali ba ne, thiqa ne ko ba thiqa ba ne. A cikin littafin yayi wannan. Akwai kuma waɗanda zai ambace su ba zai ce komai a kansu ba, ko mujarradu zikir, kawai zai ambace su ne ko a littafin ba tare da yayi magana a kansu jarhan wa ta'dilan ba. Shi yasa irin waɗannan marwaitan ne Ibn Hibban idan ya zo a kansu sai ya ringa sanya su cikin fiqat, domin akwai marwaita hadisi da malamai suka yi shiru a kansu saboda me? Halinsu ya ɓuya, ba iya gane halinsu mai kyau, halinsu na abin da ya shafi ɓangare na jarhu wa ta'dil, ba za a iya faɗan komai a kansu ba. To shi kuma irin wannan sai ya amfani da ƙa'idansa ta al'aslu fil muslimi al'adala, cewa kawai dai ya amfani da wannan ƙa'idar cewa asali akan mutum musulmi kawai adali ne, ya za a karɓi hadisinsa har sai idan wani abu da yake nuna cewa mai rauni ne shi, wanda yake yujibu da'afahu ko radda hadithihi, sai a mai da hadisinsa. To irin waɗannan akwai su, Imam Bukhari wasu ya ambace su amma bai yi magana a kansu ba. Amma littafi ne wanda ya haɗa duka jarhuwar ta'dil, yawa ya haɗa, ya yi bayani akan wasu ta'dilan, wasu akan su tajrihan, wanda kuma ya daga cikin littafai da Imam Bukhari ya wallafa su a farko farkon rayuwarsa, domin littafin ya wallafa shi lokacin bai fi shekara 18 ba, bai kai shekara 20 ba ya wallafa wannan littafi, wanda kuma littafi ne wanda qad aja da fihi, ya yi ƙoƙari sosai wajen ambaton julli da yawa daga cikin marwaita hadisi a ciki, duk da akwai waham da aka samu, amma waham ɗin ba su da yawa. Duk da kuma wahamin da aka samu akan marwaita hadisin da ya yi, malamai suke cewa wani lokaci yana ambaton rawi sau biyu, wato sai ya gafala, ya ambace shi a wani guri sai ya ƙara ambatansa a gaba, amma kuma ba zai ambace shi duka da sunayensa ba, la'alla wani guri da alkunya, wani guri kuma da suna. To sai ya yi tsammanin mutum biyu ne, alhalin kuma mutum ɗaya ne. To irin wannan an samu wanda su ma ba su da yawa, ba su fi guda 70 ba ko 75, wanda ba su da yawa bin nisba ga marwaitan, yawan marwaitan da ya magana a kansu, wanda dubbai ne.
Ya yi magana akan dubbai, sai aka samu wanda ba su kai 100 ba ma, wanda aka yi kuskure a kansu, wanda shi kuma kuskure dama babu wanda yake kuɓuta. Yawa, babu wanda baya kuskure cikin maganganunsa. Yake cewa wa qad rattabahu muallifuhu ala hurufil mu'jam. Shi wanda ya wallafa littafin, wato shi Imam Bukhari, ya jera hadisi su marwaitan akan huruful mu'jam, wato zai fara da sunayen a ba ta haka har zuwa ya'u. Lakinnahu ba da bi asma'il muhammadin, idan ya fara da waɗanda suke sunayensu Muhammad, li sharafi ismin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, saboda matsayi na sharaf na sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a kansa wannan bai bi wannan tartibin ba. Yawa, duk wanda yake sunansa Muhammad to da su ya fara. To bayan nan sai ya dawo kuma baya, ya fara daga alif, yana bin su alif, zai duba harafi na farko, sannan na biyu, sannan na uku. Kenan a shi ma alif din zai duba wanda yake daga alif sai ba'un. Akwai wanda daga alif sai ba'un, irin su Abubakar misali. Misali yanzu kenan Abubakar zai zo kafin irin su Ahmad, tunda ba'un kafin Ahmad yake. Ga irin su Ibrahim, yanzu a nan shi ma Ibrahim zai riga Abubakar zuwa, saboda nan a ba ra, shi kuma wannan a ba wa, wannan wawun yana ƙarshe. To yana suna la'akari da tartib na harufa, za su duba alharful awwal thumma Thani fa thalis, sai su duba harafi na farko, sa'annan na biyu, sa'annan na uku. Suna wannan lura da irin waɗannan. Yace wal Bukhari adatan ma yasta'milu ibaratin latifa fi jarh ar-ruwat, fa yaqulu mathalan fulanun fihi nazar. Yace Imam al-Bukhari yana yawan amfani da lafuza masu ɗan taushi, baya amfani da lafuza masu kaushi akan marwaita hadisi, ko da rawi an same shi da rauni sosai, da Allah ma ya kasance rawin ma waddani ko kazzab. To Imam al-Bukhari yana da wahala ka ji ya ambaci rawi makaryaci, ya ce masa kazzab ko Dajjal ko wadda. Wannan kalmomin suna da kaushi sosai a cewa mutum dujal. To irin wannan Imam al-Bukhari yana karkatar da kai daga ambatan irin wa'annan lafuzan. To sai aka samu kuma aka bincika, sai aka samu duk marwaitan da yake faɗan irin waɗannan lafuza masu sauƙi a kansu, to ruwat ne waɗanda suke an watsar da hadisansu, ba a karɓan hadisansu, wanda bai halatta a rawaito hadisansu ba. Shine yake cewa kamar yadda yake cewa fulanun fihi nazar, zai cewa ne akwai ɗan duba a kansa, wato za a ɗan yi muraja a kansa kan lamarin shi. Aw sakatu anhu, ko ya ce sun yi shiru a kansa. Yaqsudu bidhalika annahum taraku hadithahu, yana nufin cewa malamai sun bar hadisan shi. Wa dhalika annahu liwara'ihi qalla ay yaqula kadhab aw wadda. Yace saboda yana tsantsene sosai, ba zai ce marawi kadhab ko wadda. Yace na'am, rubbama yaqulu kadhabahu fulan, duk da wani lokaci kuma yana iya cewa wane ya ce makaryaci ne, wa ramahu fulanun bil kadhib, ko ya ce wane ya jefe shi da ƙarya. Kenan shi kansa daga wajensa ba zai yi hukunci kai tsaye ya ce kaza ba, tare da cewa kuma Imam ne mujtahid. Imam al-Bukhari mujtahid ne, yawa yana ijtihadi kan marwaita hadisi, amma wani lokaci yana naƙali. Yawa zai ce malamin sa wane ya masa hukunci ko ya jefe shi da ƙarya, ko kuma wane ya ce maƙaryaci ne, wato a babi na naƙal. Amma idan shi zai hukunci daga gurinsa, to baya faɗan irin waɗannan kalmomi, sai dai ya ce fihi nazar ko sakatu anhu, ko kuma fulanun la tahillu riwaya anhu, ko ya ce munkarul hadith. Duka ruwat wanda suke munkarul hadith a wajen Imam Bukhari bai halatta a rawaito hadisan su, yana faɗa ne akan irin marwaita makaryata. To duka an samu irin wayannan alfaz din. To sai na biyu mala yake cewa akwai aljarh wa ta'dil lil Imam Abdurrahman Ibn Muhammad ibn Abi Hatim Ar-Razi, wa huwa min kutubi tarajum riwat al-hadith al-amma. Yace wannan littafi na al-Jarh wa Ta'dil na Imam Abdurrahman dan Muhammad ibn Abi Hatim Ar-Razi, wanda shi ma yana daga cikin littafai na tarajum na marwaita hadisi wanda yake amma, wanda ya game duka bangarori biyu, zai magana akan rawi jarhan wa ta'dilan. Yace mashafihi ala tariqati al-Bukhari, ya bi a cikin littafin ya bi hanyar Imam al-Bukhari ne fi tarikh al-kabir, wa atana bi dhikri ma qalahu al-ulama fi kulli rawin min jarh wa ta'dil. Shi ma ya bi hanyar Imam al-Bukhari, yana bin maganganun malamai akan abin da suke akan marwaita hadisi ta ɓangaren jarhu wa ta'dil, ma bayani ra'ayihi shakhsi wa ijtihadahu fi rawi, da cewa yana ijtihadi shi ma zai faɗi ra'ayinsa bayan ya haɗa maganganun malamai, domin ya daga cikin abin da malamai suke yi. Wani lokaci da ka samu saɓani akan rawi, ka samu wani ya ce saduq, wani ya ce thiqa, wani ya ce thiqatun thiqa, wani ya ce thabtun, wani ya ce hujja, wani ya ce salih, haka dai maganganu mabambanta, wani ma ya ce la ba'asa bihi misali. To za ka ji maganganu mabambanta na malaman hadisi a kansa. To irin wannan za ka haɗa maganganun nasu, in ka haɗa sai ya zama ka yi wani ijtihadin ka, ka fitar da hukunci guda ɗaya a kan rawi. Ka samu maganganun waɗanda suke mutashaddidun da mu'tadilun da mutasahilun duka akan rawi, ka ji meye wannan suka ce a kansa, meye wannan suka ce a kansa, domin duk rawin da yake mutasahil ya ce masa da'ifun, kuma a ce da'ifun jiddan, to yana da wahala ya tashi. A samu malami da tasahul, sakaci wajen raunata marwaita hadisi da wajen jarhi, sai yau kuma a ji yayi jarhi, to yana da wahala ya jarhi akan rawin da zai iya miƙewa irin wannan. To malamai suna la'akari da irin wannan, shi yasa an ka samu saɓani akan rawi wajen hukunce hukunce na malamai, sai ka haɗa maganganun, ka yi jam'i tsakaninsu, ka fitar da natija guda. Ya ce wa qaddama lil kitabi muqaddima nafisa alaja fiha mabahitha muhimma. Yace yayi wata muqaddima a littafin, muqaddima mai muhimmanci sosai, wanda ya magance wasu matsaloli masu muhimmanci wanda suke ta ta'allaku bi jarhin riwati wa ta'dilihim, wanda suna da alaka da jarhi wa ta'dil, wato jarhin marwaita da kuma bayani akan ta'dil nasu. Wato yayi bayani akan wannan ilimin bi sifa amma, domin ilimin jarh wa ta'dil asalin manufarsa shine ba da kariya ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da kariya ma addini. Idan kuma ya kasance manufar ita ce, to har ila yaumina hada akwai wannan, tunda manufar ita ce dama a kare sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga waɗanda suke so su kawo wasu maganganu na ƙarairayi su cusa shi a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda yake so ya kawo rikita-rikita cikin al'amura na addini. To dole a yi jarhi, a yi ta'dil. Ya sa magabata ban zauna ba. Idan ana magana akan marwaita hadisi jarhan wa ta'dilan, wannan abin da ya shafi asanid, kusan duk malamai sun yi hukunci a kawai nan isnadi. Amma abin da yake manufa na ilimin, wannan har yanzu yana nan, kuma abu ne wanda tun zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna wannan tathabbut din, saboda kar wani ya kawo wani abin da yake babu shi a cikin addini, ko kuma mutum ya zama ya fahimci wani abu wanda yake ala wajihin wanda yake a wata fuska daban wacce take yi ce gairu sawab, kuma wanda ba daidai ba. To sai ya kasance suna neman tathabbuti a kai. Duk da idan ya kasance su tsakanin sahabbai ne, ba wai suna yin hakan saboda tuhuman junansu ba ne. Yawa, ba su yin hakan saboda tuhuman juna, suna yin hakan ne min babin mutum ya ƙara samun tabbaci akan abin da ya ji. Shi yasa zai ƙara ji a wajen wannan, ya ƙara ji a wajen wannan, ya ƙara neman shaida. Misali, akwai wanda ya ji daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Duka wannan min babi at-tathabbut ne, suna son su tabbatar da maganan ne. Amma wa illa dukkan su Ba wanda yake tuhuman ɗan uwansa da cewa zai iya kawo wani abu a cikin addini, domin wannan abu ya fara faruwa ne bayan tafiyar sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin tabi'ai anan ne aka fara samun masu ƙarerayi cikin hadisi. Cikin atba'u tabi'in abun ya ƙaru, hakan nan abun ya ringa ƙaruwa, bidiyoyi suka fara watsuwa, suka fara yin ƙarfi a wannan lokacin, saboda an samu wanda suke alwadda'un, waɗanda suke sanya hadisai na ƙarya, domin su ba za su yi da'awan annabta ba. In suka yi da'awan annabta al'amarinsu zai fito fili. To me za su yi? Ba su ƙirƙiro wasu hadisai su danganta su zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su kira mutane zuwa gare su. To malai yake cewa yayi muqaddima mai muhimmanci akan wannan ilimin jarh wa ta'dil. Sai na uku yake cewa tahdhibul kamali fi asma'ir rijal. Akwai littafin tahdhibul kamal fi asma'ir rijal, wanda littafi ne mai muhimmanci sosai. Ya daga cikin littafan da kusan mafiya yawan tullabul ilm da mashayikh suke yawan komawa zuwa gare su, musamman akan hukunci na da aka yi wa marwaita hadisi. Duk da yayi su ne akan littafai kutubus sitta, kuma mafiya yawan mutane mu'amalansu da hadisai yawanci baya fita daga waɗannan. Yana da wahala kaga mutane suna ta'amuli da Sahih Ibn Khuzaima ko Sahih na Ibn Hibban ko Mustadrak na Hakim ko As-Sunan al-Kubra na Imam al-Baihaqi da sauransu, tare da cewa wani zaka yi samu ya mallaki littafin yana da shi, amma ya ɗauko littafin misali ya sa a masallaci ya ce shi zai karantar da As-Sunan al-Kubra na Baihaqi ko a Mustadrak na Hakim, yawanci yana da wahala. Yawa littafan da aka fi dogaro da su kuma aka fi karantar da su su ne kutubus sitta: Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Yawanci wannan littafai su ne littafan da kusan mafiya yawan malamai da ɗaliban ilimi da al'umma ma umuman aka dukufa a kansu wajen itimadi da hadisan da suke ciki wanda suke ingantattu. To shi yasa sai ya zama itina'i ba da kulawa mu marwaitan da suke cikin wannan littafan yafi yawa fiye da sauran. Imam al-Mizzi da ya zo ya yi bayani akan marwaita hadisi da aka fitar da hadisansu a cikin littafin Tahdhibul Kamal fi Asma'ir Rijal. Duk da littafin asali ba nashi ba ne, asalin littafin Al-Kamal ne na Imam al-Maqdisi, wanda daga wannan littafin ne shi kuma ya zo ya masa tahdhib, ya sanya masa suna Tahdhibul Kamal fi Asma'i Ar-Rijal. Malai yake cewa lil Hafiz Abil Hajjaj Yusuf ibn Zaki al-Mizzi, wanda yana daga cikin aqran na su Ibn Taymiyyah, yana daga cikin aqran na su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda kusan Ibn Taymiyyah ya yi istifada sosai daga Imam al-Mizzi, ya yi istifada sosai daga Imam al-Mizzi. Duk da Imam al-Mizzi ya Ibn Taymiyyah ya rasu kafin Imam al-Mizzi, amma sun yi zamani guda kuma ya istifada daga gare shi. Yace huwa muqtassun bi tarajumi man akhraja lahum ashab al-kutub as-sitta. Yace littafi ne wanda ya keɓance shi da tarjama ma waɗanda ashabul kutub as-sitta suka fitar da hadisansu, wato Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah. Yace wa kana al-Hafiz Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, mai littafin Umdatul Ahkam, ya kasance kar allafa kitaban, ya wallafa littafi ismuhu Al-Kamal fi Asma'ir Rijal, wanda littafin nashi ne, shine ya rubuta wannan littafin. Faja al-Mizzi fahazzabahu wa akmalahu wa harrarahu, sai ya ƙara tace littafin, wato ya ƙara masa kwaskwarima, ya ƙara gyara shi, ya ƙara kuma harrara littafin, ya cika abin da yake na gurabe wanda ya kamata a ce a kawo. Domin wato su magabata, idan muka duba abin da wasu wanda suka zo baya suka yi hidima, shine za su duba abin da magabaci ne, domin ana samun su magabata za ka samu su suka yi ibtikar zuwa ga wannan abin. Za a samu mutaqaddim shine da yake da falalan ibtikar, shi ya fara wallafawa. To da ya wallafa sai ya zama ya buɗe ƙofa ma duk wanda ya zo bayan shi sai ya ɗora akan abin da ya yi. To haka kuma suka ringa yi. Yace wa harrarahu fi Tahdhibil Kamal, Ya ƙara tantance littafin, ya gyara shi sosai, ya cika duk abin da ya kamata ya cika a cikin littafinsa Tahdhibul Kamal. Yace wa hadha alkitabu yu'addu min ajalli wa ajwadi ma ullifa fi babi. Kusa yana daga cikin littafin da suka fi kowanne muhimmanci a wannan babin, wato babi na aljarhu wa ta'dil. Saboda Imam al-Mizzi abin da yake a littafin, zai ambaci rawi, zai kawo sunansa bi akmalihi, ya ambaci nasabansa, ba kawai yana iktifai akan sunansa da sunan mahaifinsa ba, har kakanninsa zai ambata. Bayan yayi wannan sai ya ambata maka marrawa anhu. Yawa, zai ambata da farko zai ambaci malamansa. Yawa, zai ambaci malaman shi. Idan ya kawo malamansa, sai kuma ya kawo ɗaliban. Duka wannan ababi na jarhu wa ta'dil yana da muhimmanci, saboda duk lokacin da ka ga rawi, musamman ma inda ka samu ishkal akan ruwat wanda aka yi ihmalin sunansu, to kana so ka gane wane ne, to dole za ka buƙaci sanin malamai da ɗalibai. Saboda a lokacin sai ka duba wannan isnadin, an ce wani ne ya rawaito daga gare shi. Misali Sufyan bin Uyayna da Sufyan al-Thawri, kana son ka bambance wane ne, sai ka samu wannan ɗalibin, sai ka bincika ka samu baya daga cikin ɗaliban Sufyan bin Uyayna, ya daga cikin ɗaliban Sufyan al-Thawri. To wannan ya daga cikin hanyoyi da ya taimake ka wajen gane wane ne a gurin. Ko kuma aka duba aka ga gari, aka duba aka ga ai wannan garin Kufa ne, a wannan Makka ne, to kai tsaye za ka fi gane waye ne, saboda la'alla shi wannan a rayuwarsa ma bai taɓa zuwa wancan garin ba. To shi wannan sanin ɗalibai da malamai na rawi zai taimake ka wajen sanin wane ne shi wannan rawi kuma matsayinsa, domin akwai waɗanda ba su rawaitowa anil majahil wa du'afa wal matrukin wal wadda'in. Yawa, ba su rawaitowa sai daga imma thiqat. To ambatan ɗalibansa zai nuna maka me matsayin wannan rawin, da malaman shi zai nuna maka matsayinsa. To shi yasa sanin waɗannan yana da muhimmanci sosai a tarjama na rawi. Shi yasa zai ambaci sunayen malamai, bayan nan ya ambaci sunayen ɗalibai, bayan nan kuma zai ambata maka maganganun malamai a kan shi. Zai ce maka malam wane ya kawo ƙala fihi fulan kaza wa kaza. Wani lokaci suna yin tawfiqi wanda yake nisbi, ko suna yin da'af nisbi. Misali sai ya ce ai wane ya fi shi hadda, ko wane ya fi shi fulan awthaqu min fulan. Ba kuma ba hakan yana nuna dole ya fi thiqa ba ne shi, yana ya zama ba thiqa ba ne, amma in aka kwatanta shi da wannan ya fi wannan. To suna irin wannan. Ko kuma suna ba abu wanda yake nisbi, a ce wane riwayansa daga wane yana suna da rauni, ko riwayansa a gari kaza yana da rauni, ko riwayansa haka, sai ya raunata shi amma nisbi, ba gabaki ɗaya ba. Ko kuma ya haɗa shi da wani, ya ce ai wane munin haddansa ya fi na wane. Kenan in ka san wancan ɗin, to ta nan za ka gane munin haddan wannan. To irin wannan yana daga cikin maganganun da suke akan rawi. Za su ambaci maganganu a kansa na wasu daga cikin malamai, wanda wannan ya wadaci ɗalibi ko malami da ya iya hukunci mashi wannan rawin, ya fahimci cewa wani mataki ya kamata ya kasance. Shi yasa irin haka ne wasu daga cikin malaman wanda malam zai ambata su kuma suka zo suka haɗa wayannan maganganun, sai suka ba shi hukunci ɗaya. Shine yake cewa wa qad i'tana bihi al-ulama wa kathurat mukhtasaratuhu wa mulakhasatuhu. Yace malamai sun ba mu wannan fannin kulawa sosai. Yace mukhtasarat da aka yi, wanda aka takaita littafin Tahdhibul Kamal, saboda littafin lokacin da aka fara tahqiqin sa aka wallafa shi yafi mujalladi 30 lokacin da aka fara wannan taba'a ta Mu'assasatur Risala da suka na tahqiqi da aka yi, ina na tsammanin kuna Bashar Awad, to ya kai mujalladi 30 da ɗan kai haka. To ya zama littafin samunsa ko iya mallakansa yana da ɗan wahala, sai aka ƙara matse shi a cikin mujalladi 9 ne ko 10 ne, wanda amma mujalladat kuma dakhma ko a ce ƙawila ne, suna da faɗi sosai. Aka ƙara taƙaita shi da kuma matsa rubutun.
Ba da kuma saboda ɗalibin ilimi ko malami ya zama ya ɗan samu sauƙi wajen iya mallakan littafin. To haka aka yi hidima ma wannan littafin. Ya ce wa kathurat mukhtasaratu, akwai wanda suka yi iktisarin maganganun Imam al-Mizzi, wa mulakhasatuhu kal-Kashif, kamar littafin al-Kashif na Imam az-Zahabi, wa Tahdhib at-Tahdhib, da kuma littafin Tahdhib at-Tahdhib da Taqrib at-Tahdhib, kilahuma li Ibn Hajar wa ghayru dhalik. Shi dukansu na Ibn Hajar ne, Tahdhib at-Tahdhib da kuma Taqrib at-Tahdhib. Wanda abin da ya fara wallafa shine Tahdhib at-Tahdhib, kusan yana nan cikin volume 4 ko 5, shi ma dai mu'assasa ta Risala na shi Ibn Hajar. Wanda shi kuma abin da ya yi a littafin shine ya taƙaita maganganun da Imam al-Mizzi ya akan rawi, sunansa da malamansa da ɗaliban. To in ya zo kan malamai ba zai ambaci malaman gaba ɗaya ba, zai ambaci ashhar, wanda suka fi shahara cikin malamansa. Ɗaliban ma sai ya duba ya ga ɗaliban da suka fi shahara sai ya ambace su, shikenan, amma ba zai ambace su gaba ɗaya kamar yadda Imam al-Mizzi yake ambato ba. To haka in ya zo hukunci na malamai, shi ma yana iktisarin maganganun, baya ambatan gabaki ɗaya, sai takaita akan waɗanda suke wasu dai daga cikin malaman. To da ya ga wannan, shi ma littafin ya ɗan yi girma, wannan shi ma wannan ɗalibin ilimi yana masa wahala na iya fahimtan hukunci kai tsaye akan rawi, sai ya ƙara iktisarin littafin cikin Taqribut Tahdhib. Sai ya zama a ciki kawai iya sunan rawi zai ambata da kuma ɗabaƙa na wannan rawi da kuma littafin da aka fitar da hadisansa daga cikin kutub na hadisi. Misali, rawi an fitar da hadisansa a cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud misali, sai ya ambace su, amma zai ambace su ne da rumuz, wanda su ma Imam al-Mizzi da wannan duka haka suka yi. Yawa zai ambaci wannan, sai kuma ya ambaci hukunci kawai a kansa ba tare da ma ya yi nisban hukuncin zuwa ga wani ba. Ya zai ambaci kawai hukunci ya ce saduqun lahu auham, ko saduqun yugrib kathiran, ko saduqun yahimmu kathiran, duk irin wannan ya kawo lafazi kawai a taƙaice, hukunci a taƙaice akan wannan rawin. Sai ya ambaci tabakansa, ya ce min al'ula, ko ya ce min thaniya, ko min thalitha. Duka wannan yayi bayani akan waɗannan, wanda ya ambata a farko farkon littafin a muqaddima. Yayi bayani akan ita muqaddimar. A ciki yake cewa duk rawin da ya ce masa min al'ula ko min thaniya, to yana nufin wannan rawin ya rasu a ɗarin farko ne, wato ɗabakansa bai fita a ƙarni na farko ba, wato bai wuce shekara 100 ba ya rasu. Amma daga minar thalitha har zuwa minar thamina, wannan wanda suka rayu a ƙarni na biyu, ɗari na biyu kenan, daga 100 da wani abu har zuwa 200. Minar tasiya har zuwa ɗabaka na 12, wanda suka rayu a ƙarni na uku, irin su Imam Bukhari, su Abu Dawud, su Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, wanda dukkansu a wayannan ɗabakan suke, wannan ƙarni na uku. To shi yasa duk wanda zai karanta littafin dole yana buƙatuwa wajen a karantar da shi muƙaddima na littafin, domin ya fahimci me Ibn Hajar yake nufi da irin wayannan rumuz ɗin ko irin wannan alfaz ɗin. To ya littafi ne wanda yake yana da muhimmanci sosai, kuma yana da sauƙin samun hukunci akan rawi a taƙaice. Kuma Ibn Hajar ya yi ƙoƙari sosai a cikin littafin, duk da dai ba a rasa ɗan adam da kuskure a cikin wasu, duk da akwai wanda aka samu ya yi kuskure a kansu, wanda kuskuren yawanci wani lokaci wajen nisba ce. Misali, Sheikh Abdulaziz Ibn Baz rahimahullah, wanda ko ya san Sheikh Ibn Baz, wanda malami ne wanda ya shahara sosai musamman ɓangaren abin da ya shafi aƙida. To amma Ibn Baz akwai gyare-gyare da yi wa Ibn Hajar a cikin littafi na Taqribut Tahdhib, wanda yake cewa wani lokaci yana ambatar rawi yayi nisbansa zuwa ga wani gari a cikin Tahdhibut Tahdhib, a cikin Taqrib kuma sai ya canja garin. Misali, a can ya ce ɗan Makka ne, sai a nan ya ce ɗan Yaman. To irin wannan an samu irin wayannan ɗan kurakuran, amma kuma ba su da yawa.
Su ma. Amma abin da ya yi a ciki fil jumla ya kyautata sosai, kuma ya ba da fa'ida sosai kan musamman kan marwaita hadisi, wanda Ibn Hajar yana daga cikin malaman da kusan a yau abin da ya shafi ilimi na hadisi kusan gabaki ɗaya kansu ake komawa. Yawanci maganganunsa da mafiya yawan istilahat da ya yi amfani da su a fage na ilimin hadisi kusan da nashi ake dogaro. Sai ya zama kusan malamai a wannan zamanin an yi itimadi akan maganganun Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Malam ya ce wa gairu zalik, da wani wannan. To bayan nan sai ya shiga athani ashar, shine na 12, wanda yana ɗan yawa, na ga za mu dakata a kai sai karatu na gaba insha Allah za mu karanta shi, abin da ya shafi kutubu ma'rifati sahaba, wato littafai da ya bayani akan sanin sahabbai, sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai ambaci littafai da aka wallafa su ma a wannan fannin. Amma su sahabbai zai ambace su ne ba a wai babin jarhan wa ta'dilan ba, saboda sahabbai wannan ijma'i ne na salaful umma, ijma'i ne na salafil umma cewa dukkan su adilai ne. Shi yasa Ibn Hajar yana daga cikin abin da ya kawo martaba ta farko daga cikin maratib na wayanda suke adilai, sahabbai ya fara ambata. Sahabbai ya fara ambata, duk da wasu malamai suka ce me yasa ma zai ambaci sahabbai, tunda su dama a ɓangaren abin da ya shafi adala wannan ba maganan shi a kansu yawa. Amma yayi hakan ne saboda ya ƙara tabbatar da adala na sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa in za ka yi magana akan duk wani adali to yana bayan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya sarraha bi dhikrihim a littafinsa na Taqribut Tahdhib, ya ambace su, su ne wanda ya fara sarraha su a ɓangare na ta'dil. Allah ya taimake mu. Insha Allah darasi na gaba za mu ci gaba daga kan shi wannan nau'i din. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Kamar yadda kuma aka sanar, insha Allah karatunmu na ranar Lahadi, littafin Kitabu Shari'a na Imam Al-Ajurri, insha Allah za mu fara karatun littafin, wanda littafi ne na aƙida, littafi ne mai mahimmanci sosai, kuma daga cikin manya-manyan littafai na kutubul aqida, wanda yana daga cikin abin da yake taimakon ɗalibin ilimi, musamman kuɗin littafan magabata. Duk wani littafin aka ce maka na magabaci ne, magabaci wanda yake na ƙwarai, to wannan alaika bihi, ka yi iltizami da littafansu, saboda malamai na sunna kowa akan nahajinsu, su da zai akan nahaji da suka tafi akai, mu ma haka akai za mu tafi, saboda duk abin da suke faɗa qala Allahu qala Rasuli ne, babu wani abu na ra'ayinsu. Duk abin da kuma mutum ya kawo wanda ya saba ma alkitabu was sunna, wannan kuma ko kuma ya dogara da wani hadisi wanda yake mai rauni, wannan kuma dama bai wajaba ka bi shi akan wannan ba. Amma kamar yadda muka sani, a kowane lokaci abin da muke bauta ma Allah da shi shine alkitabu was sunna, a bisa fahimtar su waɗannan magabata na ƙwarai waɗanda suka rubuta littafai a wannan fanni ɗin, kuma duniya na ilimi suka musu shaida da tabbatuwa akan aƙida ta salaf. To wannan yana daga cikin abin da yake da kyau ɗalibin ilimi ya zama ya yi iltizami da shi, domin tabbas yana da kyau a yi rabɗin ɗalibin ilimi da littafan magabata da kuma girmama su magabatan, saboda da aka girmama su ne ba wai min ajili ashkhasihim ba, yawa da aka girmama mutum ba wai dan shi shi din ba, a'a, saboda me abin da yake yayi tamassuki da shi na alkitabu was sunna. Amma wa illa babu wani wanda ya wajaba ka bi shi cikin dukkan abin da ya faɗa ko abin da ya aikata sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Imam Malik rahimahullah yake cewa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahiba hadha al-qabr. Yayi ishara zuwa ga kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa kowa ana ɗaukan maganarsa kuma ana ajiyewa. Idan mutum ya faɗi magana ya dace da sunna, yasa an kaga malamai suna difa'i wa malamai na sunna Ba wai suna difa'i ne ma sunayensu ko su jikinsu ba, suna ba difa'i ne a kansu saboda ba su kariya, ba da kariya ma addini ne, saboda taɓa su taɓa addini ne. Saboda duk waɗannan abubuwan da muke fahimta na addini, abin da ya shafi aƙida na salaf, ta wajensu muka sani. Su ne suka yi hidima, suka ragargaji 'yan bid'a duk akan irin wayannan masail da shubuhi da suka kawo cikin ayoyi na Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za su duba aya ta Alƙur'ani, hadisi wanda yake ingantacce, amma su murda ma'anan hadisin su juya shi. Shi yasa a yau ka samu kanka cikin Ahlus sunnati wal jama'a ba ƙaramin ni'ima bace. Wannan ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya ma ka karanta nassi na Alƙur'ani ko hadisi kuma ka fahimce shi a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, ka tafi akan wannan tafarkin. Wannan wata ni'ima ce da Ubangiji ya maka bayan ni'ima ta musulunci, domin wasu sun rasa wannan. Saboda haka wannan insha Allah yana daga cikin abin da za mu ci gaba da karatu insha Allah a wannan majalisi din. Allah ya taimake mu. Insha Allah ranar Lahadi mai zuwa za mu ci gaba da karatu da izinin Allah. Kuma kamar yadda ya gabata, da yawa daga cikin wasu dai cikin ɗalibai alhamdulillah sun mallaki littafin, wanda akwai wasu waɗanda suka taimaka, wani wanda ya taimaka, wani bawan Allah ya saya ma wasu daga cikin ɗalibai wannan littafi. Saboda haka muna addu'a da fata na alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya wannan cikin mizani na kyawawan ayyukansa, domin tabbas yana daga cikin sadaqatul jariya da ɗan adam zai yi. Littafi ne na addini, kuma za a karanta shi domin a fahimci addini kuma a fahimtar da wasu. Shi yasa abu ne wanda baka san iyakan ranar da ladan zai yanke ba, saboda ka fa'idanta, ‘ya'yanka ma su fa'idanta, su ma haka, tunda littafi ba abu ne da ake cinsa ba. Yawa abu ne wanda ka fa'idanta da shi, wani ma ya zo shi ma ya ɗauka ya fa'idanta, har zuwa ranar da za a ce kowa ya bar duniya, ba a san iya lokacin da littafin zai ɗauki zamani yana nan ba. To yana daga cikin abin da yake da kyau ɗan adam ya mai da hankali sosai a kansa. Tabbas abin da zai yi ta samun fa'idantansa, don bayan shi ma wani hidima ne wajen yaɗa ilimi na addinin musulunci. Allah ya taimake mu. Na'am. Alaikum assalam.
Ce akwai wani dalili ne ko kuma wani abu da yasa aka fi itimadi da kutubu sita kamar na su Imam Bayhaqi ta fuskar ko inganci ko wani abu?
Eh tabbas, wato su kutubu sitta gaskiya abin da suka yi shine mafiya yawan hadisan da suke cikin waɗannan littafan hadisai ne wanda sun game kusan abuwab gabaki ɗaya wanda ake buƙatan su a babi na addini. Yau an ka ɗauki Bukhari, Muslim, Sunan na Abi Dawud, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, kusan duk wani matsala, duk wata matsala da ɗalibi ko ɗan adam dai yake buƙatuwa zuwa gare su akan matsaloli na addini, kusan waɗannan littafan sun game wayannan hadisan. Yawa yana da wahala ka samu wata matsala wacce wayannan littafai kutubu sittan ba za ka same su a ciki ba. Kuma bayan nan daɗi da ƙari, mafiya yawan hadisansu sun inganta. Domin hatta sauran kutubu sunan ɗin su dama wannan muttafaq alai, wannan ijma'i ne na al'umma cewa duka an karɓi hadisan da suke ciki. To sauran kutubu sunan ɗin su ma jullin hadisan da suke cikin ingantattu ne, yawa sahihai ne da hasan. Wayanda suke da rauni ɗin ɗan kaɗan ne, ba su da yawa a ciki. To shi yasa malamai suka yi timari da waɗannan littafai ɗin a kan sauran. Ya kuma lura da su waɗannan ɗin sun fi kusanci da zamanin annabta fiye da sauran su wayanda suka zo baya-baya bayan ƙarni na uku, domin dukkan su wayannan babu wanda ya wuce ƙarni na uku ɗin, sai dai shi Imamun Nasa'i ne, amma shi ma rayuwarsa duka a ƙarni na uku ne, duk da ya rasu a ƙarni na huɗu. To amma ya shiga ƙarni na hudun bai fi da shekara 3 ba shi ma ya rasu. To saboda haka kusan dukkan su rayuwarsu a wannan ƙarni na uku ɗin ne, wanda kuma wayannan ƙurun guda uku Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi irin falala da wannan ƙarni yake da shi, yake cewa khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. To kuma duka wayannan suna ciki. To saboda haka tabbas hidima da wayannan suka yi mahadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan wayanda suka zo bayan su, tare da cewa su ma akwai abin da suka yi na hidima din, sai dai kusan wannan Babu zamanin da aka yi hidima mu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar wannan karni na uku din. Wato karni mu za a ce karni na biyu da na uku. Kusan hidima da aka yi mu sunna ya fi yawa ma a karni na uku. Yawa, amma haka a karni na biyu an samu wanda su ma sun yi rubuce-rubuce, amma rubutun ya fi yawa a karni na uku. Kusan wayannan dukkansu a wannan karnin suka rayu. Na'am. Na'am, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.